Sai da ni ba a samu bindiga a wurina ba, ba fashi na yi ba, ba komi na yi ba, kotu ne kawai ban halarta ba, kuma a ranar farkon kuma aka yi wannan hukunci. Saboda haka ake.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake jimurin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da jawabin Imamuna Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi game da buga takardar da aka yi a kotu a jiya, ana neman shi wanted. Inda yanzu haka ya fito ya tsokaci game da haka tare da cewar ba a yi masa adalci ba. A taya dan bai samu halartar kotu sau ɗaya ba a buga masa wanted, bayan kuma sun san baya gari, ga dalilin da yasa baya gari kuma a buga masa wanted. Inda ya jawabi sosai game da haka, sannan ya ce wannan takardar bata dame shi ba akan sun buga masa wanted, dama can ai a wanted yake a gunsu. Ai tunda suka tura masa jami'an tsaro sama da 200 ya zama wanted. Ku dai saurari jawabin nasa daki-daki, amma kafin nan muna roƙon ku da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Wannan da zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da share. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku.
Masu wannan tasha ko feji na Labari daga Bauchi, ina muku barka da wannan lokaci, ina kuma muku da sannunmu da sake saduwa a wannan tasha naku mai albarka. Da farko, kafin in faɗi abin da zan faɗa, shine na san ku ɗin nan masu son zaman lafiya ne wa jihar Bauchi da ma ƙasa baki ɗaya. To kamar yadda kuke son zaman lafiya wa jihar Bauchi da ma ƙasa baki ɗaya, wallahi ni ma haka nake. Ina so wa jihar Bauchi zama lafiya da ma ƙasa baki ɗaya, kai ga dukkan ƙasashen musulmi ma da duniya baki ɗaya. Duk wani abin da zai tada hankali, ina jin ba ku taɓa jin an same ni da shi ba. Yau tsawon shekara 30 nake wannan da'awa, ba taɓa samun tashin hankali tare da ni ko aka kashe wani ko aka ji wani ciwo ba. Wannan kenan. Abu na biyu kuma, kotu bata taɓa kira na na ƙi zuwa ba haka kawai da gangan. Tunda na fara wannan da'awa, ba zan iya ƙirga iya invitation, wato gayyata da 'yan sanda suka bani na je ba, da ma DSS da suka gayyace ni na je, kai har gidan Sarkin Bauchi ma an gayyace ni na je wajen sau biyu, har ma muƙabala an yi, kai ofishin iya ma an gayyace ni na je. To ina za a siffanta da cewa wai ni ɗin nan ba mai son zaman lafiya ba ne ko kuma ina rena kotu? Ta ya za a yi wannan? Kaga babu adalci. Ai kotun ta gayyace ni, majistare ta gayyace ni, na je, kuma har an kai ni kurkuku. Daga baya su da kansu da wayan gwamnatin suka dawo da shi a fa shari'a wan na kuma je, na je ba ɗaya ba biyu ba, har ma ta kai ni kurkuku sau ɗaya, sau biyu, wajen sau uku duk na je, har aka mai da abun high court duk na je. To ya za a ce ni ɗin nan wai na rena kotu, wai contempt of court? Me contempt of court? Menene rena kotu? Ya kamata a mana tarihi na rena kotu. Ni dai rashin zuwa na ƙarshen nan da ban yi ba, na faɗi dalili na. Mun yi appeal, an yi hukunci a high court, ba mu yarda da shi ba, muka tafi court of appeal ta Jos, an kuma kawo musu sammaci. Kaga kamata da aka kawo musu sammaci, alƙalin ya cire hannunsa, kamar yadda high court ta ce ta cire hannunta, ita tana mutuntawa, tana girmama kotun appeal, kotun appeal na Jos ta ce ba za ta sa hannu ba. To me yasa shi wannan alƙalin ya ki cire hannunsa? Ba wani abu ne, kawai don ya walakanta ni. Amma da ya kamata tun da aka kawo masa sammaci, ya kamata ya cire hannunsa, ya jira mai kotu na Jos za ta yi. To dalilin wannan court appeal din da ta ba mu notice aka kawo musu, wannan shine dalilin da yasa ban je ni ba. Ba wai rena kotu ko walakanta kotu ba ne. Ainihin shari'a na karanta, baya da a matsayina wanda ya karanta shari'a ya walakanta kotu, babu. To a sakamakon haka, a duk daga appeal ɗin da muka yi a Jos, ya ba da warrant na shiga gidana. Aka shiga gidana sama da 'yan sanda 200, kun san abin da ya faru duka. Sakamakon da aka shiga gidana aka zo ba a same ni ba. To na san ɗalibai na, tunda mun samu labarin abin da ake so a yi min na walakanci, na cin mutunci. To kaga ɗalibai na ba za su juri su ga an walakanta ni, an cin mutunci, su zuba idanu ba. To in ko suka tanka ma jami'an tsaro, kaga tashin hankali ya zo. Daga inda farin kaya Ya ɗauki mataki kan jami'in tsaro, to kaga fitina za ta tashi. Allah kaɗai ya san irin asarar rai da da yi. A sakamakon haka ban tsaya aka kama ni ba. Ka gane ya kamata ma gwamnati ta yi mun godiya, ta san cewa mu da'awar mu ta Ahlus Sunna da'awa ce ba mai son tashin hankali ba mai son fitina ba. Ai lokacin da muka yi juma'a aka yi ƙarar mu, aka turo mana 'yan sanda shekara 25 da ya wuce cewa mun yi babu izini. An same mu da reza? Da a masallacin an same mu da reza? Ɗalibi na ɗaya ya ɗaga mu wani hankali? Nan ɗin da 'yan sandan suka zo, ba muna da ƙungiyar garu ba, sun tanka ma wani? Sun tanka ma wani? Kai ba su ba, mutanen gari akwai wanda muka taɓa rikici da shi suka tanka masa? Amma wani ya fito yana cewa wai da shi ake barazana wa mutane? To shikenan, mun je gaban Allah zai yi bayani. Abin da nake cewa, kuna da labari yanzu an yi declaring ɗina as a wanted, wato ana nema na. 'Yan sanda sun declaring, na kuma gani. To a daidai nan nake ba da haƙuri ma ɗalibai na, ina ba su haƙuri da farko, ina sake ba su haƙuri na biyu, su yi haƙuri su zauna lafiya. Kada su yi faɗa da wani mutumi, kar su tada hankali. Yadda aka san su dama da zaman lafiya, su ci gaba da zaman lafiya. A wannan sanarwa da aka yi na contempt of court, me ya faru ne? Ya kamata in ɗan yi bayani kaɗan. Lokacin da aka kai mini wannan hari gidana, kai kafin ma tun a kawo min hari, gwamnati ta sake shigar da sabon ƙara a magistrate court bayan wancan da yake a shari'a court wanda har muka je court appeal, an sake sabar da sabon ƙara. Aka zo ba a same ni ba, ba a bani ba. To lokacin da aka kawo min wannan hari ba a same ni ba, sai aka zo aka manna takarda a gidana cewa in kai kaina kotu shekaran jiya. Kotu ran shekaran jiya da aka zama a kotu ban je ba saboda ma bana ma gari. Sai lauyoyin gwamnati suka nemi wannan alkali na magistrate cewa tun da an je ba a same ni ba, kuma yau ban zo kotu ba, to a aika ma 'yan sanda cewa in zama wanted, duk inda gani a kamo ni. Tsakani da Allah an mun adalci? Ku ne kuka je gidana kuka kore ni, bana nan, kuma kuka zo kuka ce wai kuma shekaran jiya in zo kotu, kun san bana gari, in zo kotu. Kuma shin rashin zuwa kotu rana ɗaya shikenan sai a yi declare ɗin mutum wanted, a ce ya walakanta kotu rana ɗaya baka je ba, zama na farko first sitting, an taɓa haka first sitting a yi declare ɗinka as a wanted, kuma a ce contempt of court. Shin contempt of court wani laifi ne babba a ƙasa wanda za a ce a yi declare ɗin mutum wanted? A tambayi lauyoyi a sani, a ji, a tambayi alƙalai. Ai contempt of court ma alƙali ma zai iya ɗaure, zai iya tura ka gidan kurkuku da rana ɗaya ko na kwana 2, in ya yawa ma sati guda. Shikenan, ba wani laifi ne babba kai ba da za a ce maka wai a yi declaring a ƙasa cewa wanted. Tsakani da Allah an mun adalci, shiga na farko kuma kun tabbatar da bana nan, kuma ku kuka kore ni a garin, kuma ku sa ni wanted, an taɓa haka? Eh? Kuma ya kamata me contempt of court? Ai in mutum bai zo kotu ba, sai alƙali ya duba me uzurin sa na rashin zuwa. Ɗaya bai zo ba, biyu bai zo ba, uku. Duk da adabi yana da uzuri, yana da uzuri na rashin zuwansa, yana da lafiya, bai da lafiya, yana gari, bai gari, yana ƙasa, bai ƙasa, da gangan ne yake zuwa. Kaga duk wannan alƙali sai ya duba shi. Amma shiga na farko kawai a roƙi alƙali, kuma alƙali ya amsa har ya yi declaring, ya aika wa DSS, ya aika ma 'yan sanda, ya aika su cin wai a kamo ni a zo da ni. Dala an yi adalci? Ba zan manta ba, akwai wani ana ce masa Abba. Mun yi zama a kurkuku da shi nan lokacin da aka kama ni, kamawa na ƙarshen nan. Direban taxi ne, na same shi a kurkuku. Na ce masa, me ya kawo ka nan? Ya ce shi gaskiya abin da ya kawo shi a nan, wata mata ne ta ba shi kuɗi ya siyo mata mota daga Kwatano. Wannan kuɗi ya zo ya ɓata, bai samu ya biya ta ba, shine ta yi ƙara aka kawo shi nan kan ya biya ta kuɗinta. Da ya ci gaba mun da ba da bayani sai yake ce, malam, ai ni ba wannan nema abun ji ba. Yake ce min, wata rana a cikin Abuja ina taxi, sai na ɗauki waɗansu matasa guda uku a mota na, suka ce in kai su ko area 1 ne ko area 2 ne, ni na manta yadda ya gaya mini wannan. Na ɗauke su da daddare ne, ina tafiya sai muka samu police Checking abin nan wanda suke patrol a cikin Abuja. Yace sai suka tare mu. Da suka tare suka ce parking a nan. Ina ƙoƙarin yin parking, waɗannan matasa guda uku sai suka buɗe mota suka fita a guje kafin 'yan sanda su iso jikin mota na. Ni ina cikin mota, ina gaban mota as a taxi driver. Sai 'yan sanda suka ce, ya waɗancan suka gudu, ka bar su suka gudu? Sai ce fasinja na ɗauka, ni ma kun tsai da ni, na ɗauki su a matsayin fasinja ne, kun tsai da ni. Sai suka fita. Sai suka ce to bari mu caje motanka. Suna duba inda ya ce mu inda waɗannan matasa suka zo, sai suka samu bindiga. Ka duba dai bindiga suka samu. Ya ce sai suka kama ni, suka je suka tsare ni, suka rufe ni. Bayan kwana ɗaya, kwana biyu, suka gama binciken su, suka kai ni kotun majistare na wata mata Abuja. Da aka je kotun majistare ɗin, sai ta ba da beli na. Yace bayan ta ba da beli na, yace wallahi malam, har yanzu maganan da muke yi da kai, an yi shiga ɗaya, biyu, uku, huɗu. Yace wallahi matan nan ba ta yi declaring ɗina as a wanted ba, ban je ba. Huɗu. Yace shiga huɗu aka yi. Ka duba fa, da bindiga aka same shi, amma aka yi shiga huɗu bai je ba, amma ba yi declaring ɗinsa wanted ba, cewa ana neman sa ruwa a jallo. Amma sai da ni ba a samu bindiga a wurina ba, ba fashi na yi ba, ba komi na yi ba, kotu ne kawai ban halarta ba, kuma a ranar farkon kuma aka yi wannan hukunci. Saboda haka ake so su yi hukuncin. Yanzu an yi adalci wannan? Haka doka ta ce? Haka doka ta ce? Shiga na farko ku yi declaring ɗin mutum as a wanted. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To kowa ya nasa hukuncin na Allah yana jiran kowa. Kowa ya nasa hisabin na Allah yana jiran kowa. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Kowa ya kansa hisabi kafin ya je gaban Allah ya masa hisabi. Kowa ya kansa hisabi. Kowa ya kansa hisabi. Saboda haka nan ɗalibai na, ku zauna lafiya. Ni ban ce ku tara kowa hankali ba. Allah yana kallon abin da yake faruwa kuma zai hukunci a kai. Yawwa, wannan shine na ƙara ba ku haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Wannan abu ni ya shafa, bai shafe ku ba. Dama ni ban taɓa cewa ɗalibi na yi wani abu dan abu ya shafe shi ba. Yawwa, duk zuwa gurina da ake yi, ban taɓa cewa ɗalibi na ta da hankali akan an kama ni ba, ban taɓa ba. Kuma shekara 30 da ya wuce nake wannan da'awa, ban tada hankali ba sai yanzu. Kwanaki nawa suka rage mana a duniya, ko suka rage mu a duniya, yanzu zan tada hankali? Duk can ban yi ta'addanci ba, yanzu zan yi ta'addanci. Saboda kan nan ɗalibai na, ina ƙara ba ku haƙuri, ku yi haƙuri. Yawwa, ku yi haƙuri da wannan abin da ya faru. Yawwa, ku zuba ma Allah idanu, ko mun zuba masa idanu, ku dai ku je ku yi ta addu'a. Yawwa, ni abin da nake cewa, mai gaskiya Allah ya taimake shi tsakanin da wanda muke ja in ja, mai ƙarya Allah ya rusa shi. In ni ne mai ƙarya, Allah ya rusa ni. In ku ne masu ƙarya, Allah ya rusa ku. Shikenan, ai ta yi. Yawwa, babu tashin hankali a ciki. Mu jihar mu ta Bauchi muna son ta zauna lafiya, kowa ya zauna lafiya. A bar mutane ma da yunwan da suke fama da shi, a bar mutane ma da talaucin da suke fama da shi. Kada a ƙara musu da wata fitina kuma wadda ba ta cikin tunaninsu, ba ta cikin lissafinsu. Yawwa, kada a ƙara musu da wata fitina. Yawwa, kowa ya zauna lafiya. Yawwa, waɗanda suke zuwa suke wasu maganganu na son zuciya, Allah yana jin su, yana ganin su, kuma ba su fi ƙarfinsa ba, ya san yadda dai da su. Yawwa, Allah ya san yadda dai da su. Saboda haka ina maimaitawa, kamar yadda ku tasha ta labari da kuke son zaman lafiya, ni ma ina son zaman lafiya. In ban fi ku ba, ba za ku fi ni ba son zaman lafiya. Yawwa, in ba ku fi ni ba, in ban fi ku ba, za ku fi ni ba, sai dai mu daidaita akan son zaman lafiya jihar Bauchi. Duk kiran ma da nake a zauna lafiya ne. Shi yasa ma duk wanda ya kuskure nake ƙoƙarin nosantar da shi akan hanya, ko wata ƙungiya ne ko wata ɗariƙa ne. Sakamakon haka ne ma ake cewa ni ban bar kowa ba. To alhamdulillahi, ban bar kowa ba wajen faɗan gaskiya, kuma haka nake so in mutum samu Allah. To shikenan, saboda nan mutane su zauna lafiya. Yawa, wannan ni tausayi ma suka bani da suka yi declaring wai wanted. Ai mu ai lauyoyi ma wasu suka yi dariya. Kawai daga shiga kotu kawai ai declaring ɗin mutum wanted, kamar yayi shirin treason, kamar ya shirin cin, kamar ya ci amanan ƙasa, ko ya yi juyin mulki, ko ya kashe wani, ko ya ta'addanci, kawai wanted. Me dalilin wanted? Wai contempt of court. Contempt of court, kawai an kira kotu baka je ba, shikenan sai a yi declare ɗinka ƙasa baki ɗaya wanted. Allah ya zo man tausayi, wallahi zo man tausayi. To ga wannan na Abuja, sau huɗu bai je kotun magistrate ba Abuja, amma mata ce bata yi declaring sa as wanted ba, ta ba da uzuri. Har ma yake gaya mu zai tura lauyansa ya gaya mata cewa ga dalili, ya zo Bauchi, wata mata ta sa an kama shi, yanzu yana kurkuku akan kuɗinta, shi yasa bai samu ya je kotu ba. Wallahi nace dai gaya lauyansa ya je.
Amma shiga hudun nan da aka yi, bai je kotun ba, lauyansa ba bai je ba, amma wallahi ba a yi declaring sa ce wanted ana neman su ruwa a jallo ba, sai Bauchi, sai alƙalan Bauchi, shiga ɗaya tak. Kuma aka ce wai dalili contempt of court, na rena kotu. Me rena kotu ne duk zuwan da ake na je ni har aka kai ni kurkuku. Ku ji tsoron Allah, wallahi ku ji tsoron Allah, wallahi ku ji tsoron Allah. Duk hukuncin da kuka yi Allah zai sake shi. Wallahi yawma tubla sara'ir, ranar da asirai da su tonu, yawma yafirul mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'ani yughni. Ranar da ka gudu ma kowa, ka gudu ma sarkinka, ka gudu wa shugaban ƙasanka, ka gudu wa gwamnanka, ka gudu wa babanka, ka gudu wa ma'aifiyanka, ka gudu ma ɗanka, ka gudu ma danginka, saboda musiban wannan ranar. Kowa ta kansa ta kansa yake, kowa ta kansa. Ku saurari wannan ranar. Kwana nawa ce duniyar? Kwana nawa ce? Kullum mutuwa ake, kullum ai dukan mu ma nace dukan mu ma koma wanted ne, dukkan mu da shugabanninmu da talakawanmu da matanmu, wallahi tallahi kowa wanted ne wajen mala'ikan mutuwa, malakul maut. Kowa wanted ne, yana neman ka, kuma wallahi dole za ku haɗu, zai arresting ɗinka. Kullum arresting yake, kullum kamawa yake, kullum. Jiya an kama wasu, yau an kama wasu, haka har tashin kiyama. Ana kamawa ana kai kabari, ana kama ana kai kabari. To me a cikin duniya? Yau dan kai declaring ina wanted, kai ma wanted ne wajen mala'ika, wallahi wanted ne, wanted ne. Kuma kwanan ka yana karewa, dole kuma ka shiga hannunsa, kuma zai ɗauki ran, kuma za ka tafi. To me a ciki? Saboda haka ɗalibai na da waɗanda suke biyayya na, masoya na, ina gaya muku kwantar da hankali, ba maganar tashin hankali a ciki. Yawwa, yau ko da an kama ni ba a sa yanke mun hukuncin kisa ba, to me na yi? Ko an kama ni yau da aka sa wanted din aka kama ni, ba a sa yanke mun hukuncin kisa ba, wa na kashe? Me na yi? Na yi kidnapping, na yi sata, na yi ta'addanci, me na yi? Kowa ya sa abin da yake gudana ciki da waje. Yawwa, ba mai neman zaman lafiya irina, kowa ya sani. Dan aka aiko police commissioner ma nan Bauchi ma akan ce masa in kana son zaman lafiya ka haɗa kai da Malam Idris. Akwai wani inyamuri da aka kawo shi, har kira na yi a waya ya ce malam ga abin da aka gaya mini, aka bai shawara. Kuma wasu su ma suka zo gida su gaishe ni. Yau kuma ni ne ake wake da wai police ne suke declaring ina wai wanted. Me laifin? Wai contempt of court, wai bai je kotu ba. Shine aka yi aka manna sunana duk ƙasa don a ɓata wa ɗalibai na rai, don nima a cutar da ni. To wallahi ni bai dame ni ba. Dama to mutumin da aka je gidansa da 'yan sanda wajen 250 ko sama da haka, da har ma 'yan farauta an tura, da 'yan civil defense an tura su. To dama ni ka ai a wanted nake tuntunin, tunda ba a same ni an kama ni ba, dama yana wanted. Kuma alƙalin da ya ba da abin arrest warrant din a kama ni bai janye ba, dama wanted ne ai. Wannan kuma an sa da jan biro ne da komai a daɗa nemo min, dama wanted nake. To sai me kuma? Ba komai a ciki. A ni hankali na kwance ke. Kullun yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana. Ba abun da zai samu sai abin da Allah ya kaddara. Ko mun yadda a shirye ke mu rungumi kaddara. Wallahi a shirye muke, yana cikin rukunan imani guda shida, imani da kaddara, khairihi wa sharrihi, ko mai kyau ko mummuna. Kuma ba za mu faɗi abin da zai fusata Allah ba dan mun samu jarrabawa. Kuma ma in Allah yana son ka ne ma ke jarraban ka, haka manzo Allah yake so. Idza ahabba Allahu abdan ibtalahu. Idan Allah yana son ba sai ya jarrabe shi, saboda wannan jarrabawan ya zama masa kafara. To Allah ya sa wannan jarrabawan da yake faruwa yau na yau daban, na gobe daban, Allah ya sa zama kafara. Amma wanda Allah bai son sa, Allah bai jarraba shi, sai ya bar shi komi ya ta zuwa masa yadda yake so. Duk abin da yake nema sai ga Allah ya bashi. In kuɗi yake so ya samu, in sarauta ya samu, in mukami ya samu, lafiya ga ta nan, ƴaƴa ga komi yana tafiya masa daidai. Ba za a jarrabe shi ba, sai ya je lahira ya samu aikinsa cif, ba a rage komai ba, dan ji daɗin tafiya wuta. Amma duk wanda kaga ake jarrabansa, sai sa manzo Allah ya ce annabawa da manzanni su suka fi kowa shiga jarrabawa. Daga nan kuma sai waɗanda suke da tsoron Allah na kusa da su, na kusa. Wanda ya fi ka tsoron Allah ya fi ka shiga ibtila'i, wanda ya fi ka tsoron Allah haka ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, haka ba sabon abu. Dama wannan hanyar ni na san haka take, tana da ƙayoyi, tana da macizai, tana da kunamu, haka take. Sai sa manzo Allah ya ce akwai lokacin da zai zo wanda ya riƙe sunna na kamar ya riƙe garwashin wuta ne. To ai wannan shine garwashin wutan, kwazaman mutane, kwazaman mutane. Yawwa, kuma yadda aka yi declaring ina wanted, manzo Allah aka yi declaring ɗinsa wanted a Madina, a Makka, aka sa raƙumi 100, aka ce duk wanda ya samo shi ko a raye ko a mace an bashi, ya zama wanted. Nabi Musa haka aka a Masar, Fir'auna ya declaring ɗinsa wanted, har ma aka bi shi zuwa wajen ruwa. Duk haka ne wanted. Annabi Isa Yahuda suka yi declaring ɗinsa wanted, aka nemi a kashe shi, Allah ya ɗaga shi zuwa sama, kuma da ƙarshen tashi ƙarshe zai dawo na duniya, zai dawo ya aiki da shari'ar manzon Allah. Annabi Ibrahim haka aka declare ɗinsa wanted.
Baban sai kore shi, ya ce wa hajirni maliya, ka yi hijira ka ƙaurace mu lokaci mai tsawo. Ƙarshe Annabi Ibrahim ya ce dan ƙaurace muku, ya ƙaurace ya bar su. Da haka wannan ba wani abu sabo ne abin da ya same ni, wallahi babu sabo. Wanda kage ɗauke sabo kawai sai dai bai da ilimi ko kuma bai karanta tarihin musulunci ba. Saboda hakan nan a ƙarshe ina ƙara maimaitawa, ɗalibai na ku zauna lafiya, ba ruwanku da tashin hankali, ba ruwanku da fitina. Duk wani abin da ake a gaban Allah ake, ba abin da yake ɓuya masa, ba abin da yake ɓuya ma Allah. Inna Allah la yakfa alayhi shay fil ardi wala fis sama. Yawwa, komi Allah yana gani, komi a cikin sama da ƙasa, komi Allah yana gani, ba abin da ya ɓuya masa. Haka ku yi haƙuri, ina ƙara ba ku haƙuri, ina ƙara ba ku haƙuri. Yawwa, subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wannan tasha ta labari daga Bauchi, ina yi muku addu'a fatan alheri. Allah ya saka muku da alheri. Kamar yadda kuke nema wa jihar Bauchi zaman lafiya da ci gaba, to ni ma haka nake nema mata. Allah ya zaunar da jihar mu lafiya da ƙasar mu baki ɗaya da ma duniya baki ɗaya. Mu ba ma nufin kowa da sharri, wanda ya neme mu da shi Allah ya mayar masa. Wannan shine. Assalamu alaikum warahmatullah.
To kun dai ji tsokacin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi game da wannan takardar. Muna addu'ar Allah ya ƙara kare mana malam a duk inda yake, kuma Allah ya bayyana wa mai gaskiya gaskiyarsa. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mai albarka. Kar ku manta dai da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa har ya kasance wannan shine karan ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.